Ta ɗinka, suna ta yin ɗinki, suna ta ɗinka kayan sallah. Amma wannan matsaya ta 'yan Nijar, ban ga suna ɗinka wannan abin da suke rufa fuskar su kamar.
Babu mai tada fitina a cikin al'umma sai shaidani. Wannan gayan shaidani ne, sannan jahili ne kai, kuma daƙiƙi ne kai a cikin al'umma. Ka yi bidiyo ba sau ɗaya ba sau biyu ba ka zagi 'yan Nijar. Daga ƙarshe ka yi bidiyo ka ba da haƙuri, wannan ta wuce. Kwana 2 baka samun followers, baka samun liking, shine kuma yin bidiyo ka zagi 'yan Nijar. To idan kai daƙiƙi ne, mu ba daƙiƙai bane ba, domin daƙiƙi shi ke maimaita aji. Wannan mutum biyun da kuke magana akan cewa dukkan wanda ya fito ya bidiyo ya zagi Nijar ya kamata doka ta yi aiki akan shi. To in dai abin da kuke faɗa gaskiya ne, doka ta fara yin aiki akan wannan, saboda babu yadda za a yi ƙananan mutane su dinga haɗa faɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, kuma an san inda suke, ana ganin su, kuma a zuba musu ido. Ba ma su ba, da dukkan wanda suke so su zo Nijar su yi wasa daga nan zuwa sallah, lallai lallai ku kama wannan, kuma doka ta yi aiki a kan shi, sannan mu tabbatar da abin da kuke faɗa gaskiya ne.